Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sabilahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fasubhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'da, musulmi yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yini mai tarin albarka, yini na Juma'a, wanda kuma shine yini na biyar ga wannan wata na 12 a musulunci, Zulhijja kenan. Hijira ta manzon tsira annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda ya dace da 22 ga watan biyar miladiya shekara 2026, wanda da ikon Allah ta'ala muke a wannan masallaci mai tarin albarka, wato Masjidin bin Qayyim al-Jauzi rahimahullahu ta'ala, wanda muna karatu ne cikin abin da ya shafi wato nau'ika daban-daban na ƙullaci na kayya, wanda a sati da ya wuce cikin karatunmu mun tike ne a ƙarshen bayani akan harkar kasuwanci da ake kira da suna wato sharakatul abdan, tarayya ta harkar kasuwanci amma wadda gangar jiki zai motsa a ciki, wanda kuma insha Allahu ta'ala karatunmu yau za mu tashi ahkamu wato hadhihi sharika kenan. Wa ahkamu hadhihi sharika hiya, hukunce-hukuncen wannan tarayyar wadda bayan an yi itifaki ɓangaren kuɗi, an san kowa abin da ya zuba tsakanin kai da abokin tarayyar ku cikin haɗa kuɗinku na haɗaka ku yi kasuwanci tare, to da kuma cewa wani kowa zai iya sa gangar jikinsa ya motsa don kasuwancin ya tafi da kyau, to kuma wannan kasuwancin yana da hukunce-hukunce kamar haka. Ya ce na farko, anna li kullum min huma talabal ujrati, lalle ya tabbata haƙƙi ne ga kowa daga cikin su biyan, kowa yana da iko ya nemi wato ainihin al'ujra, shine biya, samun sakamako, wa akhadha min al-musta'jir, da kuma amso wato ita wannan jinga ɗin ta biya daga wanda aka ba haya ko abin da ya kama da haka. Idan kuna da kuɗin ku sai a kaddara gidaje kuka siya, kowa zai iya nemo ɗan haya ya zuba a cikin gidan, ko kuma in wani kamfani kuka kera, to in an bayar da kaya wanda kamfanin ya fitar aka ba da shi basussuka a hannun kowa, kowa zai iya zuwa cikin kubin nan ya nemo wa'yancan kuɗin daga wayanda aka bama. Kenan minal musta'jiri lahuma, ga wanda aka ba da wato hayar wannan abu. Na biyu ya ce in marida ahduhuma, idan ɗaya daga cikin su biyun ba shi da lafiya, aw ghaba li udhrin, ko kuma ya faku aka neme shi aka rasa saboda wani uzuri, hidindimu sun ɗauke shi sam kwata-kwata baya ganuwa, to ɗaya daga ciki shi ke lafiya, shi yake nan shi ke gudanar da komai, amma ɗayan bai lafiya ko kuma wani uzuri ya ɓatar da shi gaba ɗaya. Fa inna ma hasala alaihi ahaduhuma huwa bainahuma, lalle duk abin da ya samu akan ɗaya daga cikinsu, to wannan ribar dai ta su ce tsakaninsu. Wane ba shi lafiya amma kun kulla tsarin cinikayyar kafin ya shiga rashin lafiya, yanzu sai rashin lafiya ya kwantar da shi, kai kuma sai ka ci gaba da sana'ar, ka ci gaba da kasuwancin, duk abin da yake shigowa riba ku dai tsakanin kai da shi wancan marashin lafiyar ne, ko kuma tsakanin kai da shi wancan wanda wani uzuri ya ɓadda shi daga ya zo ya ci gaba da harakokin kamar yadda kuke yin shi tsakaninku. Kenan da abin da ya samu za a raba shi tsakaninku daidai wa daida. An gane ko? Na uku ya ce in talat ghaibatu ahaduhuma aw talat muddatu mardihi, idan ɓacewar ɗaya daga cikinsu ta tsawaita, abokin harkar guda ya yi nisan kiyo, Sam kwata-kwata an daina ganin shi, kuma wannan da yake tsaye da aikin gajiyawa ta fara shiga cikinsa, ko kuma a tsawon rashin lafiyarsa ta yi tsawo sosai, ya daɗe a kwance, har yanzu Allah bai warkar da shi ba. Fa inna lissahihi an yuqima maqamahu ahadan. To wannan lafiyayyen yana da haƙi a kawo masa wani mutum ɗaya ya tsaya matsayin wancan marashin lafiyan, sai su dinga ci gaba da kasuwancin tare da juna. Wane shi ne aka yi tarayya da shi amma ba shi lafiya, to a cikin 'yan uwansa ko ɗansa in yana da, sai ya zo ya tsaya matsayin shi, sai a ci gaba da kasuwancin na tarayya da juna. Wannan ya ce wa ujratuhu min nasibil maridi aw al-ga'idi. An gane ku? Ya sannan jingarsa ta biyansa na aikinsa za a dinga fidda shi daga kasan mara lafiyan ko kuma wanda ba shi nan, shi ne baya nan. To in an samu wani abu wanda ya kamata a kasa, to za a kasa a hidda mai haƙƙin shi cikin wato dukiyar wancan wanda ba shi lafiyar ko kuma wanda baya nan. Kenan waccan ƙa'idar ta farko, kowanne daga cikinsu zai nemi yan ya aiki kaza a biya shi cikin dukiyar ta tarayya, dukiyar taku ta tarayya za a biya shi cikin aikin da ya yi. To yanzu nan shine maganar da yake ya dawo da ita cewa mi idan ɗaya ba shi da lafiya ko kuma tsawon ɓacewar shi ta yi nisa, ɗaya zai iya neman wani a kawo masa wanda zai tsaya matsayin wancan su ci gaba da ma'amala tare da juna. Amma shi wannan wanda aka kawo wanda zai biya shi daga cikin dukiyar wancan marashin lafiya, shi zai biya wannan wanda aka kawo madadin shi. Ba ruwan wannan abokin kasuwanci, shi babu dukiyar shi a ciki. Wancan za a dinga biyan wannan wakilin nashi da dukiyarsa, ba wai cikin dukiyar tasu ta tarayya za a dinga biyan shi wannan da aka kawo a madadin wancan. Mun gane da kyau. Sannan ya ce na huɗu, in ta'azzara huduru ahdima, idan zuwa ɗaya daga cikinsu abin ya gagara, ya faskara, ba zai iya zuwa ba, fa inna lil akhari, to lalle haƙƙi ne ga ɗayan wanda shi yana nan, faskhi sharika, ya kwanta wannan wato yarjejeniya ce. To tunda dai wani uzuri ya masa yawa ko kuma rashin lafiya ta hana shi ya dinga gudanar da mu'amalar nan, abubuwa sun yawa, to shi wanda ke lafiya yana da ikon ya ce to a zo a zanna a yi raskwana, kaza ne asalin dukiyanmu, kaza da kaza da kaza, ga yadda abu yake, don haka tafiyan nan ba za ta yi haka ba, ni kaɗai in dinga juyar da abubuwa, don haka a raba, a baka naka, ni in riƙe nawa, in ya so in nemi wani wanda za mu yi ko kuma in ci gaba da kasuwanci da ni kaɗai, shi kenan, babu ciwon kai a haka. Kenan kowane ɗaya daga cikin su biyar, su biyun nan yana da ikon neman wato ainihin a biya shi jinga wadda za a dinga karbuwa daga wayanda aka ba a me yake da suna ba haya ko abin da ya kama da haka. In ɗayansu ba ya lafiya ko baya nan, abin da ke faruwa na dukiya wanda yake shigowa na riba za a raba tsakanin mai lafiyar da marar lafiyar. In kuma tsawon lokacin ɗaya daga cikinsu ya yi nisa saboda ɓacewarsa da wasu shagulgula ko kuma rashin lafiyarsa ta yi nisa, to shi wanda ke lafiyayyen zai iya nemo a kawo wani wanda zai tsaya madadin marashin lafiyar, amma wanda aka kawo madadin za a dinga biyan shi ne duk ƙarshen wata ko duk in an samu wani abu daga cikin dukiyar wanda bai da lafiyar ko kuma wanda ba shi nan ɗin. Idan kuma ɗaya daga cikinsu ya kasa hadartowa saboda wato shagullan gabansa ko kuma rashin lafiya, lafiyayyen yana da ikon ya ce to a zo a raba wannan tafiya ta kasuwanci na haɗaka saboda kar gudun kan wata illa ta faru. Wannan su ne hukunce-hukuncen da ke ƙarƙashin wancan guda huɗu na wato haɗaka ta mu zo mu haɗa jari, amma kuma kowa daga cikinmu jikinsa zai motsa don gudanar da wannan kasuwancin na tare da juna. Annau'u thalithu, nau'i na uku ya ce sharkatul wujuh, wato tarayya ta fuska. Tarayya ta fuska ya ce sharkatul wujuhi hiya, ita tarayya ta fuska ita ce an yashtarika ithnani, mutane guda biyu su yi tarayya, fa akthara ko sama da mutane biyu, fi shira'i sil'atin, cikin sayan wata wato kaddara ko a ce wani kaya, bijahihima da fuskarsu, Wato wayabi aniha, su sayar da ita wannan me yake da suna kayan cinikin. A ce ba su da kuɗi, amma su mutane ne amintattu, sai su zo su yi amfani da darajar su, sanayyar da aka musu, sai su sayi kaza. Da kai da wane an san ku a kamfanin nan, amma ba ku da kuɗi ƙasa. Kamfani zai sayar da wani abu nashi, sai ya sayar da shi da rahusa. To ba ku da kuɗi, sai ku zo, amintattu ne ku, an yarda da ku, sai ku a kalli ƙima ku da yadda da aka yi da ku, sai a sayar muku da abin. In an sayar muku da abin, to sai ku je ku siyar da shi. Abin da ya samu tsakaninku shine wa ma ya silani alaihi min ribihin, duk abin da suka samu wato cikin wannan kasuwancin na riba, fa huwa bainihima, za su raba shi a tsakanin su biyun nan. Wal khasaratu, haka in an samu faɗuwa, in an samu matsala, kun sayi abin ba kuɗi kuka bayar ba, kuma da kuka je sayarwa sai aka samu akasi, maimakon a ci riba sai aka samu faɗuwa. To an samu wannan, in kanat, in Allah ya kawo ta ita asara din, an samu faɗuwa, fa alaihima bisawiya, za su raba wannan asara tsakanin su daidai wa daida, kan ribi, kamar yadda za a raba riba. In riba ta zo za su raba su biyu, in kuma an samu faɗuwa za a raba su biyu, kowa ya kawo wato abin da aka rasa, ya kawo ɓangaren sa, wancan ya kawo, su biya asalin dukiya yadda take. Mun gane wannan da kyau? Kenan akwai wannan, akwai kulla kasuwanci irin wannan wanda da fuska ake amfani, sanayya ce, wane da wane su zo a ba su saboda an aminta da su, kuma babu matsalar komai. Annau'ur rabi', nau'i na huɗu, ya ce sharkatul muqa, wato sharkatul mufawada, tarayya ta ainihin mufawada. Tarayya ta mufawada aka ce wannan ita ce tarayya mafi girma. Ya ce wahiya ausa'u min sharikatul inani, ita wannan ta fi faɗin ma'ana fiye da tarayya ta dukiya, wal wajhi, kuma ta fi ta fuska, wal abdani, kuma ta fi ta gangar jiki. Idh hiya tashmuluhum, saboda ita ta kunshe su gaba ɗaya, ta tattare su. Wa tashmulul mudaraba aidan, kuma ta ƙunshi ciniki na mudaraba har yau dai. Ita wannan ta fi su duka faɗi, wato sharka ta mufawada, a wato ta me yake da suna dogaro da kai da kai, babu wani tunanin shakka ko wani abin da ya kama da haka. To ita wannan ta fi tarayya ta kuɗi, ta fi ta fuska, ta fi ta gangar jiki, saboda ita ta kunshe su gaba ɗaya, kai hadda ma ciniki na mudaraba duk ta kunshe su. Ya ce wahiya, ita ce an yi fawwida kullum minal wato sharikaini lil akhari kullu tasarrufi mali wa badani min anwa'i sharika. Ita wannan ita musharaka ita ce kowane ɗaya daga cikin su biyun nan da suka yi tarayya, kowa ya iya jingina wato yarda ta 100% ta ƙarshe akan abokin kasuwancinsa, cewa yana da ikon ya yi duk abin da za a yi na kasuwanci da dukiyar, ba sai ya tsaya jiran wane ba. Sun yarda da junansu. Da an ga abin riba kawai wanda za a samu kuɗi, siyo shi. Shi ma ta kutan shi, da an ga abin da za a samu riba na kuɗi, ya siyo shi. Shine tarayya ta yarjejeniya wadda kowa ya yarda ba ya fawwala lamari zuwa ga ɗan uwansa, ya dogara masa komai, bai shakka wata illa game da abin da zai iya shigowa. Kenan kowa daga cikinsu yana da ikon ya siyo abin da za a samu riba ta ɓangaren kuɗi, ko kuma abin da za a yi aiki da gangar jiki, daga kowane irin nau'i na abin da ya shafi harkar tarayya. Fayabi'u wa yashtari, sai mutum ya siyo, sai ya saida in ya siyo abin da ya siye, kuma ya siyo wani abu. Wa yudaribu wa yuwakkil, kuma ya yi ainihin me yake da suna mudaraba. Ya yi mudaraba, misali shi dukiyar a hannunsa take, to amma yanzu da ya ga ga wata haraka nan, ita wagga harka shi kuma bai iya ta ba, amma ga wanda ya iya ta nan, amma kuma akwai kuɗi nasu na kasuwanci a hannun shi. To sai ya ɗauki kuɗin sai ya ba mu wannan, ya ce siyo wancan abin, kai ka san shi, mu me muke nema dai? Riba. In ya je aka yi ciniki aka ƙare, an samo riba, a kasa a ba wannan Nashi sauran riba su ya taho da ita, su kuma su raba tsakaninsu, duk babu matsalar komai. Shi dai ka a sa kuɗin hanyar da za su samu matsala, shi ne kawai abba su. Shi ne ya ce wa yuwakkilu wa yukhasimu, kuma zai iya wakilta wani a kasuwancin, ya ce na sawa ne ya zama wakili na, ya tsare min dukiya ta kaza, na tafi wuri kaza. Kuma zai iya yin husuma in an ci dukiyar, ya iya kai mutum gidan ƙara, ce a ba mu kuɗin mu, wane gashi nan shi yayi kaza. An gane ko? Wayar tahinu, kuma zai iya ba da jingina. Dukiyar taku ce, amma kuma zai iya ba da jingina ta ɗan wani lokaci wanda bai taka kara ya karya ba. Wa yusafiru bil mali, kuma zai iya balaguro da wannan dukiyar tasu ce amma su bifa, kuma zai iya balaguro da ita zuwa wani gari. Wa yakunu ribhu bainahuma, amma dan an samu riba tana tsakaninsu, ala mattafaqa alaihi, akan yadda suka yarjejeniya, suka shirya, suka tabbatar. Wal khasaratu bi hasabi nasibi kullum minhuma al mali, in kuma faɗuwa ta zo za a kasa ta gwargwadon kasan da kowa yake da shi na dukiya. Wane da aka yi haɗakan dukiyar, dukiyarsa miliyan 20 ce, shi kuma wane 7 ce yake da ita. To in an samu riba za a tsaya mai miliyan 20 a bashi adadin kuɗinsa da suke ciki, wancan shi kuma a bashi adadin nasa. To in asara ta zo ma haka za a yi, a auna miliyan kaza nawa gare ta, shi kuma kaza nawa, haka za a yi komai. Kenan in asara ta zo za a raba kowa da gwargwadon abin da yake da shi na jari cikin dukiyar ta haɗaka. In riba ta zo kuma za a raba, kowa za a bashi gwargwadon abin da yake da shi na mina haɗaka. In ko kuɗin nasu kai ɗaya suke, kowa miliyan goma goma ne, kaga hankali kwanci. Da abu ya zo an san kaza ne, in an samu riba an san kowa nawa yake da ita, in asara ta zo kuma an san kowa nawa yake da ita. Allah ta'ala ka datar da mu. To wannan madda a nan ta ƙare da take magana akan tsarin kasuwanci da ake kira da suna wato kasuwanci na muda yake da suna asharika, kasuwanci na tarayya da dukiya. A nan ne ƙarshen wannan madda'in ta ƙare, wadda ta karantar da mu wani nau'ika na wato tsarin wayewa da a cikin kasuwanci da kuma yadda ake yarjejeniya a ƙulla cinikayya iri daban-daban. To sai madda ta gaba shine almaddatu thaniya, madda ta biyu ita kuma fil mudaraba, za ta yi magana ne a cikin kasuwanci na mudaraba. Mudaraba shine wancan na ɗaya shi ke da kuɗi, ɗaya kuma ɗan kasuwa ne kawai horarre ne, shi baya da kuɗi amma shi ya iya kasuwanci, shi kuma wancan shi ke da kuɗi. Sai su zauna a shirya tsarin yadda za a yi kasuwanci. Ɗauki dukiyar tawa ce, ka je ka siyo kaya a samu riba. In ya so yadda muka shirya sai a dinga raba ribar, ita uwar dukiya dai tana nan tsaf-tsaf. Za mu ji abubuwan da malamai suka faɗi a kai. Ya ce na ɗaya ta'arifuha, sanar da kai me ake kira da suna mudaraba. Ya ce almudarabatu awul qiradu, abin da ake ce ma mudaraba ko kuma a ce rance, hiya an ya'tiya ahadun lil akhari malan ma'luman yattajiru fi. Abinda ake ce ma mudaraba ko kuma rance shine wani mutum ɗaya ya ɗauki kuɗi ya ba da shi ga wani mutum, wannan dukiyar ya zamanto kuɗi ne sanannu wanda zai yi kasuwanci da dukiyar. Wa an yakuna ribhu bainahuma ala mashtartahu, amma riba ta kasance a tsakaninsu a bisa abin da suka yi sharaɗi a kansa. Wane shi ke da kuɗi, shi kuma wane bai da kuɗi, shi amma shi ya iya aiki ko kasuwanci, sai ya bashi ya ce je ka yi, amma in an samo riba za su raba tsakaninsu, ko kuma an samo riba a kasa ta uku, kashi ɗaya ta kai ma'aikaci, kashi ɗaya ta shi mai kuɗi, kashi ɗaya a sa cikin uwar kuɗi. Wasu haka suke yi a kan dai yadda dai kuka tsara. Ya ce wal khasaratu, idan ko an samu faɗuwa, in kanat, idan ta zo, fi ra'asil mali faqat, in an samu faɗuwa ana sa ta cikin uwar kuɗi asali, ba ta shahi mai juya kuɗin ba, ba a cewa sai ya kawo wani abu, ba dai shi aka ba kuɗin ba ya sana'a.
To in ana samu riba kullum ana raba, ran nan sai aka faɗi. To faɗuwan nan shi ba ta shahe shi ba, ta shahi asalin uwar kuɗin wadda ake kasuwanci da ita ne. Ya ce idal amilu yakfihi khasaratu juhdi, saboda shi mai aikin da dukiyar ya ishe shi, ya wadace shi kawai asara ta wahalar da ya yi, ƙoƙarin da ya wajen juya dukiya a samu riba sai aka waɗi, bata lokacin da ya da duk damarsa da ya bari don wannan abin dukiya ta haɓaka kuma aka samu asara, wannan kaɗai ya ishe shi. Falam yukallifu, ba za a ɗora masa ba khasaratun ukhra, wata asara ta daban kuma sai ya kawo kuɗi ya ce ya biya. A'a, babu wannan. In ka ga an zarge shi ko to sai in an tabbatar ya yi abin da ba daidai ba, wannan za a iya cewa to ya yi abin da bai kamata ba, ya yi ha'inci, shi kuma ma'a'inci dama abin zargi ne, ba za a ƙyale shi ba. Na biyu ya ce mashru'iyyatiha, wato shar'anta wannan tsarin kasuwanci na mudaraba. Ya ce almudarabatu mashru'atun wato bi ijma'i sahaba. Ita dai mudaraba tsarin kasuwanci ne wanda yake shar'antacce da ijma'i na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama wal a'imma, da kuma manya-manyan malamai wa'annan namu wato na mazahib, su ma kansu sun tafi akan haka kenan ala jawaziha wal a'immati ala jawaziha. Manyan malamanmu na mazabobi dukkan sun tafi akan halattaccen kasuwanci ne. Wa qad kanat ma'mulan biha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Hakika ta kasance wannan tsarin kasuwancin ana aiki da shi zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa aqarraha, kuma Annabi ya tabbatar da ita, bai ce tana da matsala ba ko ya hana. A Annabi ya kyala mutane ya ba su suka dinga harakokinsu. Nan malam ya sa lamba biyu da ya ce wal a'immatu ala jawaziha. Ya sa lamba biyu ya ce min zalika, na daga cikin haka, ma rawahu Malikun fil Muwatta, abin da Malik ya kawo shi cikin littafinsa Muwatta, annabanai Umar ibn al-Khattab, lalle 'ya'yan Umar dan Khattab, wa huma Abdullahi wa Ubaidullah, su ne Abdullahi da Ubaidullah, kana sun kasance qadamarra bi Abi Musa al-Ash'ari, sun wuce ta wajen Abi Musa al-Ash'ari. Shi kuma Umar ya naɗa shi firefi a lokacin shi, ya naɗa shi firefi a wata ƙasa, a wata jiha, su kuma sai suka biyo ta wajensu su wuce. Kenan bil Basra, yana ƙasar Basra, a can Umar ya naɗa shi. Fa ma malan liyasu, kenan liyasula hu ila Umar radiyallahu anhu, sai ya ba su dukiya don su kai ta wajen Umar bin Khattab. Ya ba su kuɗi na gwamnati da zumma su miƙa ma babansu, shine matsayin gwamnati, shi kuma wakilin gwamnati ne, ko ba haka ba? Firefe na nan garin wakilin ba na gwamnati ba ne, duk abin da aka tara zai tura su dole. To yanzu su sun zo, yanzu zai ba su wakilcin, sai ya ce da su, thumma ashara alaihima, sannan ya yi musu ishara, ya musu shawara, bi an ya akhudha bihi bita'a, kenan yattajirani fiha. Ya ce wannan kuɗin da zan baku, maimakon ku riƙe su haka kawai ku tafi da su a hannu, kun ga ku je kasuwa ku siyi abin da in kun sai shi a nan kuka je Madina an samu riba a ciki. Ku yi kasuwanci da kuɗin maimakon ku tafi da su haka kawai ba a samu komai ba, ku yi wannan. Shikenan. Wato thumma idza ba'aha dafa'a ra'sal mali ila Umara fa fa'ala. Yace sannan in kun je Madina kuka sai da wannan kayan kasuwancin naku, sai ku riƙe riba ku, ku ba Umar asalin uwar kuɗin wadda na baku. Yawwa, kaga Abi Musa shi ya ba su wagga shawara, ya ce si. Lakin Umara, sai dai shi Umar, suka aikata haka, suka zo suka siyar, suka ba Umar kuɗinsa, su kuma suka riƙe ribarsu. Ya ce lakin Umara, sai dai shi Umar, wato mana'ahuma minar ribahi, ya hana, sai ce sam ba riba su bace, ai ba kuɗin su ba ne. Ka san shi Umar kullum sai an ɗan yi haka tukunna, sai an ɗan an ja an je an dawo sannan ya sallama, bai cika sallama haka kawai bai ce a tafi shi kenan. Faƙala lahu Abdullahi Ubaidullah, sai Ubaidullahi yake ce da shi, Law ja'altuhu wato qiradan ba'da an qalahu lanaqasa almalu aw halaka. Yace ladimna, ya ce to da a ce wannan kuɗin bashi ne ka ba mu, sai muka je muka yi ciki ciniki da shi, muka yi kasuwanci, sai dukiyar ta rage ko kuma ta ɓace, ai za ka samu mu ranka ko? To kuma yanzu tan mun samu riba kuma a hana mu ita. Eh, mai gida. Fa akhadha Umaru rasal mal, Umar ya amshi asalin kuɗin ne, wa nisfar ribihi, kuma ya raba riba gida biyu, ya karɓi rabi, wa adahuma nisfar ribihi albaqi, ya ba su rabin wato ribar. An gane ko? Faja'alahu qiradan, ya ɗauke shi a matsayin rance aka ba su, ba wai kawai an yi mudaraba da su ba ne. Kun gane? Umar bin Khattab ya ce to a raba biyu. Kaga in an ɗauki shi wancan kawai ba su yayi kamar yadda za ka ba ɗan mutum ɗan kasuwa kuɗi, kawai je ka yi kasuwanci, in ka samu abin da ka samu ka kawo mana kuɗi na, ban buƙata ko dala. Shi ne shi abin da Abi Musa yi. Shi kuma Umar bin Khattab sai ya ɗauke shi a matsayin mudaraba ne ko kuma wato rance, amma wanda za rance zan baka ka yi kasuwanci, amma riba raba. Yawwa, to haka ne. To ya ce duka malamai sun tafi akan cewa halattaccen kasuwanci dai bai da matsalar komai, kuma har yanzu ana yin shi. Yanzu ba gashi sallah ta taho ba, can inda harkar kasuwancin dabbobi take, yanzu mutane da yawa zuwa suke su karɓi kuɗi wajen mai su. Ni sai in zo wajen ka in ce ka bani miliyan 2.500, zan shiga kasuwar dabbobi da ita, sai in je in siyo, sai in zo in saida, sai in je in siyo, sai in saida. Ana gama sallah in kawo ma kuɗin ka, ba ma ka buƙata komi. Akwai wayanda haka suke, akwai kuma wayanda su sai an raba an samu wani abu. Duk wanda aka yi duka kowanne halaka, sai dai mutum ya kiyaye dukiyar mutane kawai. Na uku ya ce ahkamuha, hukunce hukuncenta. Ya ce ahkamul mudaraba hiya, hukunce hukuncen wannan tsarin kasuwanci na mudaraba shine kamar haka. Ya ce na ɗaya, an takuna baina musulmaini, ta kasance wannan tsarin kasuwancin da za a yi tsakanin musulmai guda biyu ne, ja'iz tasarrufi, wayanda dukkansu sun halitta su iya yin kasuwanci, sun isa su yi kasuwanci. Wala basa, amma kuma babu laifi, an takuna baina muslimin wa kafirin, ta kasance tsakanin musulmai da kafiri ne za a yi wannan yarjejiya na kasuwancin mudaraba. Idza kana ra'sul mali min al-kafiri, idan ya zamanto asalin uwar kuɗin ta kafiri ce, wal amilu min al muslim, shi kuma wanda zai aiki ya zama musulmin ne, kuɗi na kafirin ne amma musulmin ne iya kasuwanci, to ya halitta a ƙulla wannan tsarin yarjejeniya. Ya ce saboda mi idal muslimi, saboda shi musulmi la yakhsha ma'ahu riba, ba a jin tsoron yayi kasuwancin riba cikin wato dukiyar nan, ba zai yi harkar kuɗi da ruwa ba. Shi kuma kahiri ba ƙauye ne, sai ya je ya yi ta saboda ba ruwan shi da doka ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Walal malul haramu, kuma musulmi ba a tunanin ya sanyo dukiya ta haram cikin wannan kasuwanci. Ai ka gani ko da musulmi ya zamanto kafiri ne mai gidan shi, kama akwai wani nau'i na kaskanci tare da shi mutumin musulmi. To amma sai in ya yadda ne ko? Sai in ya yadda ne za a sami, za a kaskanta shi. Kai ne mai kuɗi, ni kuma ni ne zan yi aiki. Kuɗinka in ban ɗoka na yi harkar da su ba, za ka cinye su ne don ba za su haɓaka ba, saboda kai baka iya komai ba, ni na iya. Kenan kai mai kuɗi ne, ni kuma ƙwararre, ba ta inda za ka rena ni. Amma mutum ya mai da kanshi kayan banza, sai kafirin kuma ya dinga wulaƙanta shi, yana kaskanta shi saboda ya bashi kuɗi. Na biyu, tare da kuɗi su ne kaskantattun abu. In sun samu ne kuɗi mu mai da su kamar bayi, kamar da malamai suke cewa, Ibn Taymiyya yake cewa ya kamata kuɗi wato in ya kama mu taka su, su zamanto su za su yi mana hidima, ba wai mu za mu dinga hidima a kansu ba. Amma kaga yanzu mu ne muke hidima saboda ni kuɗi, mu ke wahala a kan kuɗi, su ne masu gidaje. Alhali mu ne ya kamata in ma dushi muka shiga mu ce su kawo mamu ruwa hannun ciki, ba wahala. Awa haka ba ne yanzu. Ya ce na biyu, an yakuna ra'sul mali ma'luman, ana so ya zamanto asalin kuɗin da za a yi wannan harkokin da shi kuɗi ne sananne.
Kar a yi da kuɗin da ba a san nawa ba ne, a sai an gane nawa ne. Duk abin da ya tafi da shi wancan mai kasuwancin a san nawa ya ɗauka, in ya dawo a san nawa ya kawo kuma nawa ne aka samu. Dole sai an san wannan. Na uku ya ce wato an yi ayyana nasibul amili minar ribhi, ana so a ayyana kasan mai aikin a cikin riba. Duk in yayo aiki na kasuwanci nawa ne ribarsa a ayyana. Nan da yawa muna yin kuskure mu mutanenmu Hausawa mafi yawa nan kuskure muke. Sai ka buɗe shago ne nan babba, sai ka ɗauko yara ƙannan ɗiyan ƙannanka guda uku, sai ka zo ka sa su nan. Kowa daga cikinsu da yadda diplom ɗin shi, wancan ya yi birebe, wancan hamma bak ke gare shi, wancan kuma la'alla to ba su dai samu yadda za su samu wurin da za su laɓe ba, sai ka ɗauko su ka zuba su a nan su kula ma da shago. Amma ba ka gaya musu nawa za ka ba su a sati, nawa za ka ba su a wata, nawa za ka ba su a shekara. Kawai kai ka zuba su dai kawai, kuma kuɗi suna ta shigowa kana makarewa kana ajiyewa. Kai tsammanin ka abincin da suke ci suna shan ruwa, in an samu ɗan wata 2, wata 5, shekara a masu ɗinki shi kenan an biya su. Shi kuma wannan kuskure ne. Ya kamata kana kawo su a gaya musu duk sati kaza zan baku, ko duk wata kaza zan baku, ko kuma duk wata uku kaza zan baku, su san da albashinsu tabbatacce. To haka ake yi, amma mu ba ma yin haka. Mu Hausawa ba ma yin haka. Sai 'yan kaɗan, an iya samun 'yan kaɗan masu yi, amma mafi yawa ba mu. Kawai gani muke kawai babu komai. Shi kuma ci da haƙƙi ne. Radda ka mutu sai kuma a ce ba su da komi cikin dukiya, in ba wajen masu hankali ba ne da za su ce wane da shi aka nemi kuɗin nan kuma mun gani ba abin da ya ajiye gefe, bai mallaki komai ba, kuma da shi aka samu kuɗin nan, kuma kai ka mutu kai ne mai kuɗin, yanzu ya za a sallame shi? Kaga akwai matsala. To ba a san wannan matsala. A ayyana mai albashin shi, kullum ana bashi kayan shi, kullum ana bashi kayan shi. Da ka mutu yanzu in wani abu za a mashi ihsani ne za a mashi, kamar yadda Allah ya ce wa idza hadara alqisma ulil menene ulil quwwa farzuquhum minha. Haka ne aiko idan an zo rabon gado sai dangi na kusa suka zo wajen rabon gado, a ɗan ɗebi wani abu cikin dukiyar rabon gado a basu, shi ma irin wannan za a masa a lokacin. Amma yanzu ba a san haka ba, so ake sai an yi tunani shekara kaza da ya yi nawa ya kamata a bashi. In aka faɗa kuma yara masu gado su ga kai yau uban shi ne ya mutu za a bashi a wanga kuɗin haka kawai cikin dukiya, a ce kuɗin babu shi ba kullum ba yana ci ba, to nawa ake bashi kullum? To ya to ko ba a kawo shi nan ba, ai dama zai ci tuwo kullum. To wagga matsala ce. Ana so duk wanda ka ɗauko ka sa shi aiki ka ayyana ne kullum nawa za ka bashi, ko duk wata ko duk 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 duk, kadda a ƙyale haka kawai, kuskure ne wannan. Sannan ya ce wato ana buƙatar a ayyana nawa za a bashi kullum a cikin riba. Fa in lam yu'ayyinahu falil amili wato ajratu amalihi. Idan ba a ayyana nawa za a dinga bashi ba, to shi mai aikin nan yana da ladar aikinsa kullum. Wali rabbil mali arribuhu kulluhu. Kenan in ba a ayyana ba nawa za a bashi, to kullum in yayo aiki a biya shi kamar yadda ake biyan lebura. Ai mun san nawa ake biyan lebura dai kowane yini. To in ba a ayyana mai nawa za a bashi ƙarshen wata ba, da ya dawo a sallame shi. Shi kuma mai kuɗin ya riƙe asalin dukiyarsa da ribarsa gaba ɗaya, shi dai an sallame shi an hidda shi, bai da ciwon kai. In ya yarda da haka sai a yi ta tafiya. Amma in ƙala, amma idan sun ce arribuhu bainana, ribar da za a samu tana tsakaninmu, fahuwa wato mina fahuwa minna sifatun bain fahuwa munasafatun bainahuma. In sun ce riba tana tsakaninsu, to kowa za su yi adalci tsakaninsu ne, kowa zai kyautata ya yi ma ɗan uwansa insafi. Inda kai ne za ka yi kaza, me kake ganin za a baka, me kake ganin za ka ba wani in ya maka kaza, kai ma in kai ne nawa kake gani? Kowa ya yi ma ɗan uwansa adalci. Kenan su kyautata a tafi da kyau, ka a samu wani takura ko abin da ya kama da haka. Na huɗu ya ce in ikhtalafa Wato fil juz'i al-mashruti, idan sun samu saɓani cikin wato kaso wanda aka yi sharaɗi a kansa, hal huwa ar-rubu aw an-nisfu mathalan, aka ce shin abin da za a dinga bashi na riba na abin da aka samu, shin wato kashi ɗaya cikin kashi hudun dukiya ne za a dinga bashi ko kuma rabi misali, amma ba a gane ba. Ya ce fa yuqbalu qawlu rabbil mal ma'a bayyinatin, ma'a yaminihi ko ma'a yaminihi. Wato magana a nan wadda za a aiki da ita ita ce maganan mai dukiya, amma sai ya rantsi. Kuna ta kasuwancin, sai yau da gobe sai aka samu matsala, sai aka ce kai ka ce kaza ake baka, shi kuma ya ce haka kaza ne. To yanzu tun da kun ki samun jituwa tsakanin kai da shi, to shi mai kuɗin da shi ne za a yi aiki da maganarsa, ya ce kaza muka yi, to shi kenan kaza muka yi, to rantse. In ya rantse shi kenan. Da kaga yanzu mu rantsuwa wajen mu ba komi ba ne, ko ba mu ɗauke ta komi ba. A ce rantse da Allah, ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa kaza ne, kuma ya san ƙarya yake. Mu yanzu mutane haka muke. Na ba ma sai an ce ya rantse ba, kayan ma a ce ya rantse ya rantse, saboda ba ruwanmu, ba mu san nauyin wannan abin ba. Wani mutum fa aka taba kai shi fa gidan alkali, fa gidan alkali fa aka kawo shi, ce rantse da Ƙur'ani kaza da kaza. Wani talaka ya siyi wani abu, shi kuma yake son dole wannan abin sai ya dawo wajen shi da bala'i. Shi ya sai da talakan abin, amma kuma so yake dole wannan abin sai ya mallake shi da bala'i, ya ba talakan takaddun shi ya ƙi. Yanzu aka zo kuma ya ba da kuɗi kuma ya ƙi. Aka kawo shi gidan alkali ya rantse da Ƙur'ani. To irin kafin a kawo kan shi ɗin nan, ga mutum biyu uku. Yanzu sai yake ce ma alkali, "Alkali, dan Allah a yi sauri a sallame ni, a bani Ƙur'anin nan in rantse, dan ni yanzu in na rantse ma gari kaza zan da can ma jira na ake in je, wani Ƙur'anin ne za na rantsewa da shi." Shi ba ruwan shi, bai mai da rantsuwa wani abu ba, saboda mai ba abin da ya sha ne kai, duniya ce kaɗai gabansa. Amma mai hankali aka ce rantse da Allah, ya san ba ƙaramin abu ba ne, ba zai rantse ba. Amma mu ka duba yadda rantsuwa take cikin kasuwancinmu. Haka kawai kana ce mai wannan ruwan mai kyau ne, su ce na rantsi da Allah mai kyau ne. Wa ya saka rantsuwan nan ta micici? Kana yin rantsuwa, abinka zai samu shiga da wuri, amma ba albarka. Wallahi ba ka samu albarka ba, ka lalata albarkar kasuwancinka dalilin wannan rantsuwar da kake. Allah ka ganar da mu. Kenan ya ce na biyar, laysa lil amili an yadriba fi mali rajulin akhara idha kana yadurru bi mali al awwal, illa idha azana lahu sahibul awwal fi dhalika. Yace laysa lil amili, ɗan kasuwa wanda aka bashi dukiya ya je ya kasuwanci, ba ya da iko ya kuma yi wata mudaraba ta daban hayo. Shi an ba shi dukiyar don ya juya ta, to baya da ikon ya ɗauki dukiyar ya ba wa ya ce juya ta. Shi aka ba ya juya dukiyar. To sai a kaddara yau da ya tashi sai ya ji jikin shi bai jin kari, sai ya ga ai yau Laraba ce, kasuwa kaza take ci, kuma ina da wani na san amintacce ne, ya iya kasuwanci. Sai ka ce ka kirawo shi ka ba shi dukiyar ya je ya kasuwanci, ba a yadda ba, saboda kai dai aka ba. Wato idan ya kasance yana jin tsoron wato zai iya cutuwa da dukiyar, sai in wancan mai dukiyar na asali ne ya bashi izini, ya ce in an samu haka ka iya ka ba wani, ka ba wani. In ya bashi izini shi kenan. Litahrimu darar bainal muslimina, saboda ba a son a samu cuta tsakanin musulmai. Haramun ne wani musulmi ya cutar da dan uwansa. Na shida ya ce la yuqassamu ribhu ma dama al-aqdu baqiyan. Ba a raba dukiya matuƙar dai kulla cinikin ya kasance wato yana nan. An kulla ciniki, riba ta shigo, amma cinikin bai karasa zauna ba, ba a raba riba. Illa idza radiya tarafani bil qismati wa ittafaqa alayhi, Sai idan ɓangarorin guda biyu sun yarda da cewa a raba dukiyar kuma suka yi itifaki akan haka. Ciniki bai riga ya zauna ba, amma an gani tabbas an sami riba ga ta nan ƙasa. Kaza ne aka sayar, an siye shi miliyan 10, amma 15 aka saida shi, an ga riba ga ta nan kai tsaye. To ba a riga an gama karɓo kuɗin ba, kama a ce an kawo miliyan 12, saura nawa? Uku a waje. Sai a ce to a raba. Kai dama duk mun samo riba biyu muke raba, sai a bashi miliyan 2.5. Yanzu nawa ake jira waje? 1.5. Ta ai shi an raba an bashi nashi. Yanzu mai kuɗin ne kenan ke jira, shi mai aiki an sallame shi. To ba a yarda da wannan ba, sai sun zo duka gaba ɗaya, sannan sai ku in sun itifaki a raba, babu matsala, sai a raba. Na bakwai ya ce rasul mali wato yujiru da'iman min rubhi, wato asalin dukiya wato yujibiru da'iman min rubhi, asalin dukiya ana wato me yake da suna gudanar da shi da'iman daga cikin riba. Fala yastahiqqu al-amilu min ar-ribhi shay'an illa ba'da jabr ra's al-mal. Wato asalin dukiya da'iman kullum ana buƙatar sai an tabbatar da ta zo daidai wa daida, sa'annan a yi zancen riba. Don haka mai aiki baya da ikon tunanin a bashi wani abu na riba sai lokacin da aka ya tabbatar da ya kawo kuɗi cip cip cip, asalin uwar dukiyar ta zo, sa'annan a yi tunanin riba. Amma ba a sami riba ba, karkace to a sallame ka aikinka, ba wannan maganar. Sai an tabbatar da ribar ta zo, an ɗaure ta tsaf, to sannan sai a yi zancen dukiyar ta zo, an tabbatar da ita, sannan a yi zancen a baka riba. Amma an bata zo ba, zancen a baka riba bai taso ba. Za ka yi haƙuri sai an samu wannan dukiyar tukunna. Ya ce fa'inir tajara fa'inish fa'inishtar fa'inishtar fa'inish fa'inittajara fi ganamin, idan sun yi kasuwanci cikin dabbobi, farabiha, suka samu riba, wa aka da kullum min huma nasibahu min ar-ribhi, kowane ɗaya daga cikinsu ya karɓi kasansa na riba. Thumma tajara fi habbin, sannan kuma suka yi wani kasuwanci cikin abin da ya shafi nau'ikan wato gero ko dawa, au kittanin ko kuma kittani mathalan, fa khasara min ra'sil mali shay'an, sai aka samu asara daga cikin uwar dukiya na wani abu, fal khasaratu min ra'sil mal, to asarar nan tana cikin uwar dukiya. Walaysa alal amili jabruhu mimma rabiha, babu haƙƙi da za a ce mai aiki mai juya dukiyar cewa sai ya ranka abinda wato aka me yake da suna aka faɗi daga cikin riba fi tijarati sabaqat, cikin kasuwancin da ya gabata. A ce to ai da muka sai da tumaki muka yi kaza kaza da kaza muka samu, yanzu kuma wajen geron nan an faɗi kaza, don haka cikin wancan ribar kawo kaza a cika o kuɗi ta dawo. Ba a haka nan. Wai kun gane? Da suka sayi motoci sai aka sai da aka ci riba, yanzu kuma sai aka sayi tumaki ko aka sayi shanu, nan kuma sai aka hwaɗi. To ba a cewa cikin ribar da ɗan kasuwar da ya sai motocin, ribar da ya samu, waya ɗebo wani abu ciki don a cike gurbin uwar dukiya da aka hwaɗi. Yanzu kasuwancin ya riga ya wuce wancan, har ya karɓi nashi, shi ma ya karɓi nashi. To sabo da aka yi sai aka waɗi, ba a ce ba to ya yo tarkace cikin tsohon ribarsa don a cike gurbi, babu wannan. Asalin kuɗin dai cikinsu ne wannan asara ta shiga, kamar yadda muka karanta can, babu me yake da suna faɗuwa game da mai aiki, sai dai ta wahala aikinsa kawai. Na takwas ya ce in fakhsatid mudaraba wa baqiya ba'dul mali ardan, idan wato ciniki wannan na mudaraba aka samu ya buɗe, da kai da shi sai kuka daina wannan cinikin, amma kuma sauran dukiya ya zamanto har yanzu akwai shi, akwai sauran kaddara da aka samu ta kasuwancin, riba ce amma kuma an saida kasuwancin, amma akwai sauran Kaddara a ƙasa. Ya ce ai bida ana nufin wato kayan ciniki, audainan ko kuma bashi inda ahdin, wajen wani ɗaya daga cikin wanda aka tambayo bashi, amma an bar cinikin amma akwai bashi makale a hannun wani. Ya ce faɗalaba rabbul mali nasib wato tandiduhu, sai mai asalin dukiyar ya nemi cewa a kawo masa dukiyarsa a sayar da ita, ai bai wato ardi liyasira naqadan, sai mai asalin dukiyar ya ce kai a sai da wannan kaddar ta dawo kuɗi, au talabar wato irtija'a addaini, ko kuma ya nemi cewa kai wannan bashin a dawo mana da kuɗinmu, a karɓo kuɗinmu. Fa inna alal amili alqiyama bidhalik, shi mai aikin nan wajibin shi ne ya tsaye da haka. Kuɗinmu da suke hannun wani a karɓo mu kayanmu da bashi, gonanmu da muke da ita ko filinmu da muke da shi a saida shi a bani kuɗi, ni kuɗi nake buƙata. To shi ɗan kasuwa wanda ya sayi wannan abin dole ya je ya saida wannan abin ya kawo ma asalin mai gidansa dukiyarsa, in ya so a yadda mai haƙƙin shi in akwai, in babu kuma shi kenan babu komai. Na tara ya ce yaqbalu qawlul amili fima yadda'ihi min halakil mali aw wato khusrani, ana amsar maganar mai aiki cikin abin da ya yi da a wasu na cewa kuɗin nan an samu wani abu ya hallaka a ciki, cikin kasuwancin da muka yi an samu asara ta kaza ko kuma dukiya kaza ta hallaka. Misali a ce shanu ya ɗiba daga nan zai tafi da su wuri kaza, sai ya ce guda 5 sun mutu cikin guda 50. To ana amsan magana shi, ba a cewa ba a yadda ba, don sun iya mutuwar, ba za a ce ba a yadda ba. Ko kuma ya ce an samu faɗuwa kaza, da za a karɓi maganarsa. Illam tuqim bayyinatun takdhibuhu, idan babu wata hujja tabbatacciya da take nuna ƙarya yake cikin abin da ya faɗa, kenan fi madda'ahu, cikin abin da ya da'awa. Wa in idda alhalaka, idan ya da'awar dukiya ta lalace, wa aqama bayyinatan ala zalika, kuma ya tsaye da hujja akan haka, wato sai hujja ta tsayu akan haka, ya ce halafa wa saddaqat da'awahu, sai ya yi rantsuwa don ya tabbatar da abin da ya faɗi. Ya ce abu kaza ne mai gidan amma bai yadda ba, to yanzu ina mahita take? Rantsuwa kawai za a sa shi yayi, ya rantse don ya tabbatar da abin da ya faɗi gaskiya ne. Yawwa, haka ake yi kenan. Harkar kasuwanci akwai wahala, Allah ya wahala ke da kwai. La hawla wala quwwata illa billah. To kaji ka dawo an samu asara, ka ce kaza ne, wani ya ce kai kada Allah ka hiddo kuɗin mutane, wa za ka zo kama wanga abu kai kun haka wa kuke kun sabawa da irin wanga abu, mai gida yana ma ka ce a ni wallahi abin da na faɗi gaskiya ne, in baka yarda ba kuma a yi rantsuwa ta shari'a. Sai a ta gida alkali ya baka ƙur'ani ko amma barazana kan a ɗauko ƙur'ani. Rantsewa za ka yi kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kai za ka rantse, sai fargaba ta kama ka, in ba ka da gaskiya sai aga kana jikinka yana titititititi, kana ta jijjiga, to dakata dakata mun gane, kakka rantse kakka rantse. Sai wani dogari ya ja ka cikin dogaran alkali ya ita da kai ce kaga tun kafin ka rantse akwai matsala, mu mun gane ga yadda abu yake, sai ya faɗi shi kenan. In kuma mai gaskiya ne duk abin da za a yi ba abin da zai faru, ya rantse kawai ba abin da zai faru. Allah ka ganar da mu. Nan lokaci yayi ko? Abin da muka karanta Allah ya sa cikin mizanul hasanat. Allah ya datar da mu da alkhairan duniya da lahira. Wa barakatuh.
Wancan babi da muka wuce, dukan sharika-sharika ɗin da aka kawo an yi amfani da musanna. Menene hikima yin haka?
Ya ce a babi da muka karanta na baya ko madda da muka karanta ta baya, an yi kawo musanna ɓangaren sharika da aka kawo, ba a cika kawo jam'i ba. Me hikima game da haka? Hikima game da haka, asali su daga nan ake fara tarayya, tana fara daga mutum biyu ne sannan ta yi sama.
Galibi mutum biyu suka fi yi, ba a cika samun jama'a da yawa su haɗu su yi wannan ba mafi yawa. Alaikum salam.
Wani abu da ake kamar mutum ya zo da kuɗi haka shago zai sayi wani abu. Kamar mutum ya zo da kuɗi haka shago zai sayi wani abu, amma kuɗin nashi kamar suna da wata matsala da ba ko ina dai za a amshe su ba. Misali kamar jika haka, amma tana ko ba a ganin wata lamba dai haka da kyau. Kamar sai ya sha wahala dai kafin dai a amshe ta. To mai shago sai ya ce mishi shi zai amshe ta, amma zai amshe ta a matsayin 150. Zai amshe ta a matsayin 150. Wani kuma sai ya ce a zai amsa amma sai dai ka kashe ta gaba ɗaya.
Eh, 'yan kasuwa suna haka. Mutum ka zo da kuɗi wanda ya sha wahala, zai yi wahalar karɓa, ba ko ina ba ke karɓarsa, amma sai ya ce zai karɓi wannan 'yan jaka guda ce a matsayin 150, ko kuma zai karɓa amma da sharaɗi sai in za ka iya kashe ta duka gaba ɗaya. To a cikin wannan fuskar guda ɗaya dai ita ba ta da matsala. Duk da tsari ne na yarjejeniya, yarda ce nan za ta aiki. Kai ka yarda tun da ka buga, ka yi haka, ka yi haka, an ƙi amsa. In shi ma bai amsa ba dai dole sai dai ka yi, ka yadda ta, ka yi asararta. To shi sai ya ga bari ya gyara ma, shi yana da hanyar da zai iya bi ya kashe ta. Tunda duk da asali in dai yana da hanyar, to kamata ya yi ya maka ƙoƙari ya karɓan ma ita a matsayin kyauta. Yawwa, ya karɓa yadda take asalin kuɗi, ya ma ihsani, ya ma insafi, ya je ya canzar da ita, ya sayar ma da kayanka don ya riƙe ka gobe a matsayin cikakken kiliyan in shi. Tunda wanda ya ma wannan ya kamata gobe in ka samu kuɗi ka san wajen shi za ka zo, tunda dai ya ma wani babban adalci, jika 10 ka je shago bakwai an ƙi amsa, shi ya zo ya ce ya ga illar da ke gare ta, amma shi ya amsa. To ai ka ga ya dawo maka da rai. Ya ce ya amsa amma bai buƙatar ko dala, sai dai da sharaɗi za ka kashe ta duka. Wannan babu laihi in za ka iya. Tun daga baya ka tabbatar da jika 10 ka ba jika 10 ba ce.
Ba da illa.
Yawwa, saboda illarta, don mutane da yawa sun ƙi karɓa. Shi wannan sai ya ce shi ya iya kasada. Don kasada ce. Yawwa, wannan in ka yarda shi kenan ba matsala, ba wani matsala a kansa. Ko 150 ɗin ko jika guda ka kashe duka, duk wanda aka yi babu matsala. Saboda kai baya ka tabbatar da kuɗin nan naka ba za su karɓu ba. Kuɗi in suka lallace, wanda suke karɓarsa manyan ma'aikata ne kawai na gwamnati, kamar gidan mai, su suna karɓa.
Ko bankin ma kanshi, banki.
Banki su ma ai ba kuma kowa suke amsa ba. Kai yanzu dan ka je da jika 10 banki ka shiga ka ce musu su hurhura ma, suna hurhura. Ai dole sai mai kwanta wanda yake. To kai ina baka da kwanta, ina kai ina jiran banki. Ko ana hurhura malam?
Eh, wani kuɗi kaje mai kwant kamar sun san ka kana zuwa.
In ba ka da wa? Allah ya kyauta malam. Aka ce ba ka da kwanta sai ka zo banki ka ce ga jikka ta biyu ta lalace, ku canza min. Ba su canza. Sai in ka samu wanda yana da ita ya ce to tun da dai an samu matsala bari in taimaka ma, ni amsa na kai ta banki. Wannan daban. Amma in ba ka ba da ka tabbatar da kuɗin nan sun hallaka, ka samu wanda zai karɓa kawai kashe su gare shi. Bai da matsala. Abin da ya gaya ma kawai shi abin da zai ɗauki nauyin shi ya je ya yi wancan ne. Wanda kai ba ka iya ba wani laihin komiti. Wallahu a'lam.
Ustaz, babu darara da dirara ciki.
Babu darar ciki. Yawa aka cuta shi ne wanda ya amsa, shi ya yi zama kusa gani ga cuta ce, ya ce ya amince. Shi ne za a cuta in cutar ta zo, amma sai ya ce ya amince, ba ruwan ka bar shi, shi ya zaɓan makan shi. Tunda ala basira ne wanga, ala yana ji yana gani.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
An yi zancen ga wanda aka wakilta bisan kan kasuwanci, kuma shi sai ya ba wani, an ce wannan ba yarda da shi ba. To shi wannan bisan kuɗi kawai yake ko kuma hatta da wasu kamar taksi, wani kabu kabu da adaidaita, duka yana guda ne? Kamar wanda za ka ba mutum shi ne aka wakilta zai yi amfani da shi.
Daga baya kuma sai ba wani, shi wancan kuma
shi ma a ka'ida wannan, a ka'ida idan ka sayi mota sai ka ba wannan ya yi taksi da ita, a ka'ida bai kamata ba ya ba wani ya ja. Yawa kamamin a ka'ida babu shi, ko a daidaita kamamin a ka'ida babu shi, sai in ya zo da wanda zai yi kamamin ko kuma ya gaya ma asalin mai motan ko mai motar, wannan fa abu da ka bani yau da gobe kuma ka'idar da muka yi kullum sai na zuba ma kuɗi, ana samun wata ran in tashi ban da lafiya ko kuma gajiya ta zo min in kasa, zan iya nemo wani in bashi, ka amince? Eh, na amince. To yanzu yake da ikon ya ba da, amma in ba haka ba ba a yi gaskiya ba. Kuma kaga da haka muke yi, saboda kai wanda ya baka motan ko motar ya aminta da kai kuma ya ga yadda kake tuƙi, sannan ya ɗauka ya baka. Shi kuma wancan da za a ba, ba a san yadda yake tuƙi ba, ba a aminta da shi ba. Ai kaga akwai wa illar, kai ba za ka ɗoro kayan da suka fi ƙarfin motar ba, shi kuma sai ya ɗoro mata saboda ba ruwan shi. Yawwa, da koma wayan da ake ba ɗin su ma suna yin cin amana. A baka mashin wannan wanda zai ɗauki mutum huɗu biyar, sai ka lafto mai kayan da sun yi nauyin mutum 20. In zai yi shekara sai ya mutu a wata 7. Wallahi ku to ba ka yi cin amana ba, kayan shekara ya lalace, ya mutu, ya mutu, ya tsaya cik, ba daidai ba ne. Allah ka kyauta, akwai matsaloli wallahi. Allah ka shiryar da mu. Wallahu alam. Subhanakallah.